Jama'a, assalamu alaikum mutanen Rigasa Crypto Class Mining Academic. Ina ma kowa barka da wannan lokaci, barka da safiya. To bari mu je mu ga ainihin Pi Network, shin sun yi affiliate da ainihin Stanford University ɗin? Za mu shiga ga ainihin Stanford University, wato Stanford Engineering Computer Forum muka zo nan. To idan ka zo forum ɗin nan, sai ka je menu. Za ka iya searching wannan Stanford University a ainihin wannan Chrome browser ɗinka. Ga su, akwai events, akwai, sai ka ƙara dawo kan menu ɗin nan. Menu za mu taɓa kai. Muka taɓa menu, kun ga akwai home, akwai about, akwai affiliate. To nan affiliate ɗin shi za mu shiga. Mu ga menene yake da, shin Pi Network tana da alaƙa da ainihin Stanford University? Shin Pi Network tana da haɗin gwiwa da Stanford University? Ko kuma shin Pi Network is connected to Stanford University? To ga shi nan shine, kun ga waɗannan affiliate, waɗannan duka, all these ones are connected, suna da alaƙa da haɗin gwiwa da mene? Pi Network, da mene? Stanford University. Ga su nan: Uber, ACS, Apple, Event, Cadence, Hitachi, idme.me, gashi Meta, Nvidia. To ga Pi. Ɗan baiwa, ga Pi fa. Kun ga Pi ko? Ga Nvidia. Yanzu duk waɗannan za ku gansu, sai kun gansu sun bayyana a application na Pi. Utility apps though akwai ma Nvidia ɗin nan. Nvidia ɗin nan yana cikin utility application na Pi ecosystem. Akwai Sony. Kun gani ko? Sony na ciki. Akwai Tesla, duk za su bayyana. Saboda haka ɗan baiwa, ka riƙe Pi Network ɗinka. Kun ga Google, kun ga waɗannan duka they are affiliated to mene? To ainihin Stanford University. Kun ga Samsung ma yana cikin mene? Utility application na Pi ecosystem. Saboda haka ɗan baiwa, hankalinka alƙalinka. Idan za ka riƙe Pi, ka riƙe, ba ƙaramin al'amari ba ne Pi Network. Saboda haka bari mu ɗan je mu ga yadda za ka yi staking ɗin. Zan ɗan koya muku kuma still yadda za ka yi staking ɗin ainihin shi ainihin Pi Network a cikin on-chain staking domin ka riƙa samun gold ko silver. Sannan ka duba ainihin staking ɗin da ka yi, yadda za ka duba staking ɗinka da reward ɗinka. To mu je zuwa cikin ainihin shakundum Sidra Digital Bank.pro. To masha Allah, da zaran ka shigo nan, ya za ka yi? Kawai ka zo ka taɓa nan wajen nan, kuna kallon sa ko? Idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo ga open bank, sai mu taɓa shi. Da mun taɓa shi zai kai mu Sidra Digital Bank.pro. Yawwa, to masha Allah, kuna kallo ko? To masha Allah, ɗan baiwa, gashi ya bayyana mana a nan. Ina za ka je? The next abin da za ka je, sai ka je nan. Nan wajen menu ɗin nan za ka je. Saboda muna so mu ga ainihin on-chain staking ɗin da muka yi farko. Sannan kun gan shi, sai ka zo nan wajen directly, sai ka zo nan. Kun gan shi, staking, sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa shi. To gashi ya bayyana mana. To za ka bar shi ya ɗan yi haka, kun ga ga kwasa-kwasan da za ka iya staking. To in kana so ka duba ainihin coins ɗin da kai staking, ƙasa kawai za ka zo kai ta scrolling ƙasa, kai ta scrolling ƙasa kamar haka. Kuna kallo ko? To kuna kallo ko? Kuna kallo ƙasa kawai, kar ka damu ka je. To kun ga position. Kun ga position guda huɗu ne providing. Yanzu idan kuka duba, kun ga ga Pi Network guda 10,000 na yi staking domin riƙa samun gold. Ga inda zan yi claiming. Yawwa, ga kuma HBAR, kun gani na yi staking guda 10,560, ga shi zan yi claiming ɗin gold, ga riba ta. Kuna kallo ko? Sai kuma ga Core, shi ma na yi staking ɗin na farko guda 25,500 na domin riƙa samun gold, ga claim ɗina, ga kuma ribar da na samu. Sai kuma Core na ƙara staking 24,964, ga riba ta. Jama'a, kuna kallo ko? Ga claiming, ga kuma riba ta. So yanzu ina za mu je kuma? Inda za mu je, sai mu komo nan ɗin, sai mu dawo nan.
Domin muna so mu yi mene? Mu koma mu yi staking ɗin kuma Pi Network. Yawwa, in ka dawo nan zai kawo ka waje kamar haka. To masha Allah, da zaran ya kawo ka nan ɗin, still sai ka dawo, kun ga ka yo ƙasa haka, so kun ga ga staking, sai mu taɓa stake. Idan ka taɓa zai bayyana maka waje kamar haka, sai ka yi scrolling. Kun ga ga Pi. Wannan in kana so kai staking ka riƙa samun gold kenan, kun gan shi ko? Wannan kuma in kana so kai staking ka riƙa samun mene? Silver na Pi. To ni silver nake so na riƙa samu, sai kai haka, sai ka taɓa nan stake, sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi kamar haka, kun ga ya bayyana mana cewa gashi kuna kallo ko? Zan sa adadin iya Pi kaza, 10,000 ne adadin Pi ɗin da za ka iya sawa. To sai in sa Pi 10,000. Idan naka ya fi 10,000 ma, za ka iya sa sama da 10,000. Kun gane ko? Yawwa, za ka iya sa 10,000 haka. Yawwa. Jama'a kuna kallo, kaga idan nan ka ga dama za ka yi staking ɗin Pi 10,000, amma za ka duba nan asalin guda nawa kake da shi. Minimum iya adadin da za ka iya staking 10,000 ne, amma za ka iya sa duka in ka ga dama. Za ka iya taɓa nan maximum ɗin nan. Gashi misali, kun ga gaba ɗaya nake so na staking, amma ba gaba ɗaya nake so na staking ba, sai ka goge. Sai ka goge shi. Ni ƙwaya 10,000 kawai nake so na staking. Zan bar kusan saura a cikin Pi ɗina, sai kawai ka taɓa nan wajen. Kun gani stake, sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa shi haka. Da ka taɓa gashi nan zai yi staking. To gashi nan ina confirming, yana approving. To ya ƙara dawowa, sai in ƙara confirming. To gashi nan kun gani ya ce stake successfully. Ina za ka je ka duba? Ka je position ɗinka ƙasa kawai za ka yi. Za ku ga ya koma position 5. Za ku gani. Kun ga position guda huɗu ko? To sai ka yi refreshing. To masha Allah, gashi nan za mu duba position ɗinmu. To kun gani da Pi 10,000 ne, amma da yake na ƙara staking sai na ƙara 10,000, kun ga yanzu ya zama 20,000. Yanzu kun ga Pi ɗina a nan na yi staking Pi 20,000 maimakon 10,000. To idan silver ka ƙara staking, to a kan silver ne zai ƙara bayyanawa. To za ka ga Pi ɗinka in yana 10,000 ne sai ya koma 20,000. Amma idan da a kan gold na yi staking, to za ku ga Pi guda ɗaya shi ma na gold ya na buɗe shi a wannan position ɗin. To wannan shine yadda ake ainihin staking, sannan kuma ka ga positions ɗinka. Idan kuma za ka yi claiming, gashi kawai wannan za ka taɓa nan wajen, kun gani ko? Ko kuma nan, ko kuma nan, ko kuma nan. So wannan shine Esu ne daga Rigasa Crypto Class Mining Academy nake cewa assalamu alaikum.